Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ina tare da wani ɗan asalin jihar Sokoto, haifaffe a jihar Sokoto, Umar Abdullahi Lili. A gurguje ina son in tambayi ka game dangane da maganar da mai girma gwamnan Sokoto ya yi.
To dama sunana Umar Abdullahi Lili. Maganar da mai girma gwamna ya yi, wannan siyasa ce, ba komi ne ya face siyasa. Saboda abin da ya sa ni ce maka siyasa ce, shi mai girma gwamna ya samu labarin cewa an kawo abinci mota 22 a gidan Alhaji Musa Bashir a jihar Sokoto. To tun da ya samu labarin haka nan, har kwamiti ne sun bincike waɗannan motocin, sun tabbatar da shinkafa ce aka kawo. Daga baya baba ya taso zai je Sokoto domin ya raba wannan abincin da ya saba raba ma al'ummar jihar Sokoto. Wannan duk ɗan hayan jihar Sokoto ya sa Alhaji Musa Bashir, ya san kowaye shi, ya san mutum na mai jiƙin al'umma, mutum na mai yayyawa ma al'ummar jihar Sokoto ruwa muddin suna cikin buƙata. Kowa ya sani nice lokacin da ya to ya kama hanya zai zo, shi mai girma gwamna bai so a raba abincin ba. Abin da ke nuna mana bai so a raba abincin ba, saboda alheri riga ce, alheri kuma cikin jinin jikin mutum yake. Ita gwamnati duk lokacin da ba ta yin abu, to ba ta son ta ga kowa ya yi. Da haka wannan matakin da ka ganin mai girma gwamna ya ɗauka, bai ɗauke shi akan komi ba, ya ɗauke shi ne akan hana baba shiga Sokoto, saboda ganin idan ya hana baba shiga Sokoto, mutanen Sokoto ba za su samu wannan alherin da baba ya so ya raba musu ba. Kuma ya riga ya manci bakin alƙalami, ya riga ya bushe. Gumin da an ka sai ma al'ummar jihar Sokoto ya riga ya ishe cikin garin Sokoto. Sannan ina tabbata ma al'ummar jihar Sokoto da yadda Allah, wallahi za a raba musu wannan abincin, su kwantar da hankalinsu. Sannan sun san kowaye Musa Bashir, sun san waye shi, waye a shi, sannan sun san ya saba raba musu, ba wanga an na farko ba. Tun kafin shi wannan ya hana mai shigowa jihar, ya sani shi ya san kowa a shi, ya san kowa a shi a jihar Sokoto. Don haka su kwantar da hankalinsu, za a raba musu abinci kamar wanda aka saba kowace shekara, kuma za a ci gaba da raba musu abinci kamar wanda aka saba na duk sati, saboda mutane an basu cikin kumci da talauci da bala'i. Saboda ina so in tabbata ma bala'in da ake ciki a jihar Sokoto, wallahi bala'in da ake ciki a jihar Sokoto na yunwa da kunci, wallahi ya na COVID-19.
To a bisani kamar maganar da mai girma gwamna ya yi, wasu mutane da yawa sun ba su fahimce ta ba kamar yadda ka yi bayani, saboda ya yi nuni da cewa shi Alhaji Musa Bashar ya kama hanyar shi ne, bai yarda aka gwada shi ba, saboda ya tafi ya kai ma al'umma wani abu sabo. Abun da gwamna ya nuni da shi, me zaka ce akan wannan?
Yo ba baba ba, chairman da Alhaji Musa Bashir, yau duk da mu da ai yare yaren yare yaren yare yare na ƙasa ƙasa mun kai kan mu an auna mu, an bashe mu gaba ɗaya, an ce aje a auna mu, balle da baba. Baba an auna shi, an ga test ne negative. An auna dukkan wannan a gidan, an ga test ne negative. Abu ne aka samu kuma ko abu ya ya bincika ya jiya, har yanzu result ɗin abu bai to ba. Sun umarci baba da cewa ya keɓe abu a cikin gida nai. Baba ya ce a'a, su riƙe shi, su keɓe shi kamar wanda aka keɓe kowa a Najeriya.
Masha Allah.